Tun a ranar Larabar makon da ya gabata, 13 ga watan Janairun da muke ciki ne, hukumar shirya jarabawar ta NECO ta sanar da sakin sakamakon ɗaliban da suka rubuta jarabawar. Sai dai ga ɗaliban da ke karatu a makarantun gwamnatin jihar Kano waɗanda suka riƙa yin tururuwa zuwa shagunan intanet, sun iske cewa lamarin ya zama musu tamkar ta leƙo ta koma, la'akari da yadda suka gagara yin tozali da sakamakon jarabawar tasu. Ga dai saƙon da suke samu da zarar sun shigar da bayanansu domin neman ganin sakamakon su a shafin intanet na NECO.
Result not released due to debt.
Wato dai ba a saki sakamakonsu ba saboda rashin biyan kuɗin jarabawar. Yanzu haka dai tuni ɗaliban da ke karatu a makarantu masu zaman kansu suka rigaya suka karɓi nasu sakamakon ba tare da wani jinkiri ba, lamarin da har ya zama wani abu wanda ke so ran sauran ɗaliban da ke karatu a makarantun gwamnati, kamar yadda wasu daga ciki suka shaida mana.
A zahirin gaskiya mun ji babu daɗi. Muna da ƙawaye a cikin wannan makaranta private kenan. To don Allah dan Annabi muna fatan mu ma gwamnati ta duba kamar yadda aka saka ma 'yan private, mu ma muna kawo namu koken, gwamnati ta agaza ta sakan mana jarabawan.
Mun shiga hali marar daɗi tun bayan da hukumar NECO ta saki sakamakon jarabawar. Muka je kuma da niyyar mu duba jarabawoyinmu, amma muka tarar da cewa sakamakon mu not available. Mafi yawan mu muna neman guraben karatu a makarantu daban-daban. Gashi muna buƙatar mu samu sakamakon namu saboda mu je mu jarabawoyi na post UTME.
Dangane da wannan batu dai mun tuntuɓi jami'in yaɗa labaran hukumar ta NECO na ƙasa, Malam Aziz Sani, wanda ya ce zai bincika lamarin, zai kuma yi mana ƙarin bayani zuwa ranar Alhamis. Mun kuma ci gaba da jira har ma muka sake tuntuɓar sa a ranar Alhamis ɗin, sai dai ya ce mu ƙara jira har zuwa ranar Litinin domin ya yi mana ƙarin bayanin. Amma duk da haka ya tabbatar da cewa akwai wasu jihohi da suka gaza biyan hukumar bashin da take bin su, wanda hakan ne ya haifar da tsaiko, amma ba zai iya rarrabewa ko da akwai Kano a ciki ba har sai ranar Litinin. To ko ina matsayar ma'aikatar ilimi ta Kano wadda ke da alhaki kan karatun ɗaliban, la'akari da cewa tuni gwamnatin ta shelanta cewa ta rungumi tsarin karatu kyauta kuma dole? Bugu da ƙari, gwamnatin Kano ta yi alkawarin biya wa ɗaliban da suka samu darussa biyar haɗa darussan Turanci da lissafi a jarabawar qualifying kuɗin wannan jarabawa ta NECO. Alhaji Sanusi Sa'idu Kiru shine kwamishinan ilimi na Kano, na kuma tambaye shi ko me ya haifar da wannan tsaiko wajen raskar sakamakon ɗaliban zuwa gare su.
Gaskiya ne an saki sakamakon NECO, kuma mu ma a Kano kamar yadda ya kamata ka san kuɗi ne ake biya. So wannan kuɗi da ake biya kuma NECO ake biya. Ita kuma NECO kaga yanzu saboda Treasury single account da aka fito da shi gwamnatin tarayya, ba NECO ake biya kai tsaye ba, ba wani account ne da su ba, sai sun turo mana Remita, sun yi generating, suka turo mu kuma za mu tura a ofishin accountant general na jiha, sannan sai ya tura a wannan asusu na account bai ɗaya. Kamar yadda nake gaya maka yanzu da safen nan zuwa na NECO ta aiko mana da wannan Remita din, yanzu kuma na tura wa shi accountant general, tunda dama majalisar zartawa ta amince a biya waɗannan kuɗaɗe. Wannan ta tabbashin cewa in Allah ya yarda ko da zuwa Litinin ne za a saki sakamakon yara insha Allah.
Ɗalibai sama da 29,000 ne gwamnatin Kano ta sha alwashin biya kuɗin wannan jarabawa bayan da suka cika sharɗan da ta gindaya. Haka ma gwamnatin Kano ta kuma umarci ƙananan hukumomi kan su biya wasu ƙarin ɗaliban. Wani abin tambaya dai shine ko zuwa yaushe za a daina samun wannan tangarɗa wadda ta tasamma zama al'ada, kasancewar rahotanni na cewa kusan kowace shekara sai an samu nukusani wajen sakin sakamakon ɗaliban. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.